Su ana suna da wata alkunya wadda ake kiransu da ita. Don haka Imamun Nawawi sau da yawa duk lokacin da ya kawo sahabi yakan yi ƙoƙarin kawo wata alkunya tashi wadda ake mashi alkunya da ita. Shi wannan sahabin ana mai alkunya da Abi Ruqayya, Abu Ruqayya kenan. Suna ne Tamim bin Ausan Dari, wanda sahabi ne mai falala sosai, wanda yake shi ne kaɗai sahabi ƙwaya ɗaya wanda malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ruwaya gare shi. Kun ga za a yi mamaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne aka aiko mu wannan addinin gabaki ɗaya kacokan. Duk wani wanda zai ce maka wane ya ce, to zai ce maka abin da yake so ya dangane gane shi dole sai dai ya dangane ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wannan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ruwaya a gare shi ta ƙissa ta jassasa, ƙissar Dajjal kenan, wanda wannan sahabin shi da daga cikin abubuwa na ban mamaki na rayuwa ce, shi sai da ya dangane wajen Dajjal, sai da ya ga Dajjal. Allah ya hore mashi yawan tafiye-tafiye a cikin ruwa. Ranar igiyar ruwa ta ɗebe shi, ta ɗebe su can, sai ta kai su can wani wuri, can wata nahiya. Suna zuwa can sai suka sauka, sun sauka ga abun nan, suna ɗan dai ta zagayawa, suna ta tahiya, sai suka haɗu da jassasa. Da jassasa wata dabba ce wadda ke da gashi, saboda gashin ta baka maganin gabanta ko bayanta. Kuma she gashi ta masu magana, daga ina kuke, kusuwa ne, daga ina kuke, haka dai. Almuhim hatta dangane da su daga wurin Dajjal, suka haɗu da Dajjal. Sai bancin ya dawo ya samu ya baro wurin, sun fito sun samu sun tsira, sai ya zo ya kisanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin. Ko can da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa Dajjal zai bayyana, ce idan ya rayu, idan ya zo ya bayyana ina raye, to na isan maku gare shi. Amma idan ya kasance ya bayyana ba na raye, to kuma shikenan sai dai kowa ya takan shi. Allah ya taimaki wanda Allah ya taimaka ya samu ya tsallake. A wanda fitinar Dajjal tana cikin fitintunu waɗanda za su zo ƙarshen zamani, tana cikin abubuwa na alamatu sa'a na ƙarshen zamani waɗanda za su zo. Fitina ce babba wadda muke fata Allah ya kare mu da ita. Don haka ma ake son ko da yaushe mutum ya yawaita karanta suratul Kahfi, musamman a ranar Juma'a, saboda tana cikin abubuwa wanda za su kare shi daga fitinar Dajjal. Almuhim dai wannan sahabin yana da khasa'is, yana da abubuwa da yawa wanda ke banta da su ga sauran sahabbai. Sahabi ne mai falala kuma wanda tarihi ne yana da ban ƙayi da kuma ban mamaki sosai, musamman wannan ƙissa na Jassasa. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce addinin nasiha, yace addini nasiha ne, addini kacokam ɗin shi nasiha ne. Idan aka ce addini, to ana nufin wani abu ne, ismun li jami'i ma yu'badu bihi Allah, suna ne wanda ya game dukkanin abun da ake bauta ma Allah da shi. Dukkanin abun da zaka bauta ma Allah da shi, wannan abu ana kira ne addini, wannan abu kuma ana kira ne milla. Ashe kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya game sai ce fa dukkanin addini, duk abun da zaka bauta ma Allah da shi, abun da ake kira addini, to nasiha ne. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ya dunkule addinin ka cokam ya ce nasiha ne. To lalle akwai buƙatar mu san Menene ake kira da wannan nasiha? Da haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna jin ya ce addinin nasiha, lalle addinin nasiha ne, sai suka yi maza suka ce liman ya Rasulallah? Su sun san meye ma'anan nasiha, da haka suka ce ga waye wannan addinin yake nasiha? To mu kuma nan idan aka ce addini nasiha ne, sai aka ce nasiha ne ga Allah, nasiha ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nasiha ne ga littafin Allah, nasiha ne ga mutane ga baki ɗaya, abun da ayyukan musulmi shine shugabannin musulmi, kuma nasiha ne ga ɗaiɗaikun musulmi. Kun ga idan muka yi tsayin mu nan ba lalle ba ne wannan fahimcin me hadisin ke nufi. To amma tashin farko idan aka ce nasiha, kamar yadda Al-Khattabi rahimahullahu yake faɗa, ya ce hiya iradatul khairi lil mansih lahu, shine kaso alkhairi ga dukkanin wanda zaka yi ma nasiha. Da kun ga ma'ana ta fara fita, kaso alkhairi ga dukkanin wanda zaka yi ma nasiha. Idan aka ce kai ma wani nasiha a wannan yaren, ana nufin kaso mai alkhairi, ba kamar yadda mu idan muka ce nasiha ba ana nufin kai mai wa'azi, a'a ba haka ake nufi ba. Duk yana cikin nasiha lalle kai mai wa'azi, amma dai abin da ake nufi da nasiha nan shine kaso mai dukkanin alkhairi. Shine sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi fa addinin nan to nasiha ne. Sai suka ce liman ya rasulullah, ga waye wannan addinin yake nasiha? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lillahi, nasiha ne ga Allah. Idan aka ce addini nasiha ne ga Allah subhanahu wataala, abin da ake nufi shine abu na farko shine kayi imani da Allah subhanahu wataala, kayi imani da shi, ka kuma bauta mashi, kuma ka kore dukkanin shishiya zuwa gare shi. Ka bauta ma Allah, kada ka haɗa shi da kowa, wanda shine ma'anar la ilaha illallah. Wannan kalmar da muke faɗa ta la ilaha illallah tana nufin ka bauta ma Allah, annafi wal ithbat kenan, tana nufin ka kore dukkanin wani abun da zaka bauta ma koma bayan Allah, kuma ka tabbatar da ibada ga Allah shi kadai. Wannan shine farkon nasiha zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma na daga cikin nasiha ga Allah subhanahu wataala shine alqiyamu bi ta'ati, ka tsayu da mai Allah subhanahu wataala da'a, washinabu ma'siyati, sannan kuma ka nisanci dukkanin mai saba mashi. Ka yi tsaye ka bauta ma Allah, sannan kuma ka nisanci dukkanin saba mashi. Wal hubbu fihi, kuma ka so don Allah. Wal bughd fihi, sannan kuma ka ƙi don Allah. Ka so mutum don Allah subhanahu wataala, ka so shi don yana musulmi ɗan uwanka, ka so shi don yana bauta ma Allah, don ya lizimci da'a zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma ka ƙi shi don yana kafiri baya son Allah, sannan kuma ka ƙi shi don yana fajiri ko fasiki wanda yake yana saba ma Allah subhanahu wataala. Shine wal hubbu fihi wal bughd fihi. Sannan kuma wal muwala wa muwalatu man ata'ahu, sannan kuma ka so waɗanda suke tsima Allah subhanahu wataala da'a, wa mu'adatu man asa, sannan kuma ka ƙi dukkanin waɗanda ke saba ma Allah. Wal jihadu man kafara bi, sannan kuma ka yi jihadi ga dukkanin wanda ya kafirce ma Allah. Jihadi yana da sharuɗa da ƙa'idodi da abun nan ɗinai wanda idan aka cika su to lalle wajibi ne ka yi jihadi ga dukkanin wanda ya saba ma Allah. Wal i'tirafu bi ni'matihi, sannan kuma ya kamata ko da yaushe ka dinga tuna ni'imomin da Allah ya maka kuma ka gode mashi. Ka dinga tuna ni'imomin da Allah ya maka ka gode mashi. Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka a matsayinka na ɗan adam, bai ka dabba ba. Da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama da ba ɗan adam zai yoka ba, dabba zai yoka. Amma Allah subhanahu wata'ala cikin hikima ce Sai yau ka zama ɗan adam, faj'alnahu sami'an basira, kuma sai ya sanya ka mai ji kuma mai gani, kuma ya sanya maka hankali, kana da hankali da tunani. Kun ga wannan ni'ima ta farko kenan wanda ya kamata mutum ya fara tunani a kanta. Abu na biyu, a cikin 'yan adam ɗin sai yau ka musulmi. Da Allah subhanahu wataala ya ga dama da kila kana can cikin Yahudawa, ko kana can cikin Kiristoci, ko kana can cikin wasu mutane can wanda ba a san su waye ba. Kun ga ashe babban ni'ima ta biyu wanda ya kamata mutum ya tuna da ita ya gode ma Allah shine Allah ya yo shi musulmi. Ni'ima ce wadda babu ni'imar da ta kaita. Wallahi ƴan uwa, ni'imar musulunci ba wata ni'ima wadda ta kaita a duniya. Matukan mutum ya yi ƙoƙarin ganin ya yi aiki a matsayi na musulmi, ya bauta ma Allah, ya tsara haƙoƙan Allah, to babu wanda kai shi hutu da jin daɗi a duniya. Ku duba fa Abu Talib, wanda am ne na manzon, ammi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bancin kasancewa ta yi baba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ammi ne nashi, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmuwa sosai. Tana cikin amul huzn lokacin da Abu Talib ya rasu, dan shekarar ya rasu kuma shekarar Khadija ta rasu. Wannan shine shekarar bakin ciki ga musulmi. Ku duba duk da matsayi ne da girma da kuma irin yadda ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, amma duk da haka Abu Talib bai mutu a matsayin musulmi ba. Wanda Musayyab da ya rawaito hadithin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadda ya zo, sadda shi Abu Talib din ya zo rasuwa, ya zo barin duniya, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi, ya ammi, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Yace ya kai baffana, ka ce la ilaha illa Allah, ni kalma ɗaya kawai nake son ka faɗa domin a wurin Allah in samu, a wurin Allah in kawo ma Allah hujja da wannan kalmar ta ka shiga aljanna. Lokacin akwai miyagun abokani tattare da shi wancan lokacin. Abokani ne suna tsaye sai su dinga ce mashi, a targhamu an millati Abdul Muttalib, she zaka ba addinin Abdul Muttalib ka koma addinin yara? Yace fa'ada alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'ada. Duk lokacin da manzo Allah ya ce ya ammi qul la ilaha illallah, ya ce ka ce la ilaha illallah, kalma ɗaya wadda zan samu in tsayar da kai a gaban Allah ranar tashi alƙiyama. Su kuma sai su ƙara ce mashi a targhamu an millati Abdul Muttalib. Ƙarshe dai Musayyab ya ce fa kana akhiru ma qal huwa ala millati Abdul Muttalib. Ƙarshen abin da ya ce shi yana ka milla Abdul Muttalib. To ku duba wanda dukkanin duk lokacin da karanta kissat Abu Talib, kaga irin taimakon da yamma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma kaga cewa ga abin da cika gare shi, sai ka zubar da hawaye. Amma wannan me zai nuna maka? Wannan zai nuna maka kai da Allah yamma ni'ima yayyo ka musulmi, ka tabbatar ba wai iyawarka bace ko ƙwarewarka ko wani abu ko kila, kawai ka ɗauka cewa ni'ima ce Allah ya maka, to wallahi ka riƙe. Kuma kada ka ɗauka cewa wai dukiya da tara ƴaƴa, kila Allah bai baka yawa, tara ƴaƴa da tara dukiya da wane ne su kaɗai ne wai su ne ni'ima ta duniya, ba su ba ne wallahi. Farkon ni'imar da Allah ya maka ta zaman ka musulmi, to ita ce babban ni'ima. Inda za ka yi tuna, to ba wata ni'ima wadda ta kai ta a duniya. Idan dukiya ce, akwai wanda sun tara dukiya amma dukiyar bata amfane su ba. Duk dukiyar ka ba za ka yi dukiyar Fir'auna ba, ba za ka yi dukiyar abun nan Maqaruna. Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahum qaumuhu la tafrah. Shi dawaki ma ka ɗaukan ma abun naɗi ne, ka ɗaukan makullai ne na wurare ne. Akwai wanda an ka taɓa ma haka na a duniya? Babu shi. Amma a dukiya ta amfane shi. Wailakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Kun gani? Ashe kenan ba dukiya bace ni, ba ita kadai bace ni'ima. Mutum na sha faɗa, mutum ba zai gane wani lokaci, ba ha gane sai lokacin da ka samu dukiyar, sai kuma wasu matsaloli da wasu abubuwa su ƙara buɗewa, ta nan za ka gane ashe dukiyar ba ita bace abun nan, ba ita bace, ba ƙarshen ni'ima ba kenan. Haka idan yawan 'ya'ya ne, akwai da yawan da Allah ya ba su 'ya'yan ba su amfane su ba. Sun Allah ya ba su 'ya'yan amma ba su amfane su ba.
Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Sun tara dukiya da yaya, mayan su ba su amfane su ba. Ashe kenan bayan yaya ba ne. Kuma da yawa akwai wanda za ka ga galibin sahabbai ma, galibin sahabbai talakawa ne, kuma su ne mafi yawan 'yan aljanna za ka same su talakawa ne. Yace fara'aitu akthara ahli al-fuqara, na ga mafi yawan ta talakawa ne. Sannan kuma idan yaya ne, akwai malamai waɗanda suka taimaki addini, waɗanda yanzu haka har yanzu ana faɗar su ba su da ɗan ko guda haka, amma ga sunan ne har yanzu duniya sama da shekara 700 da wani abu ta manta da su ba. Irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bai aure ba ya bar duniya. Irin wannan ga yana wanda muka karatun littafi ne, Imam Nawawi wannan bai aure ba, amma ga muna karatun littafi ne, ga littafai ne nan barkatai, ga sunan ana ta karantawa. Duk lokacin da aka tuna da shi sai an ce Allah ya mashi rahama. Kun ga tare da bai tara 'ya'ya ba. Ashe kenan babban ni'ima ta farko ita ce ni'ima ta addinin musulunci. Lalle ita ya kamata ka fara tunani kafin ka fara tuna, kafin ka tuna da jarabawa da Allah ya maka. Idan kana tunanin jarabawa, to ka sani fa annabawa sun fi mu shiga jarabawa. Yace ashaddu bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Wanda suka fi kowa shiga jarabawa da matsala su ne annabawa. Wanda an waƙa ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi fama da'ufu wa mastakanu. An kashe wasu, an abun nan din wasu, sun yi ta yaƙi, sun yi mi. Ku duba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk idan ya tura rundunar yaƙi shike shiga gaba fa, baba yake tsaba gaba yake shiga. A yaƙin Uhud ku duba yadda aka karya mai haƙora tun kafin nan ma lokacin da ya je abun nan wancan garin Ta'if, ku duba yadda suka jefe shi, suka zuban mai da jini, suka jijji mashi, suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a haka aka je, ya je yaƙin Badar, ya je yaƙin Uhud, ya je ga ghazwat Hunain. Ku duba Hunain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yake cewa a nan nabiyyu la kadhib an ibn Abdul Muttalib, irin da tsanani yayi tsanani. To ashe kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci saboda yunwa har yakan sa abun ne, yakan sa duwatsu ya daura ciki ne. Dunnan da muke kukan yunwa ba wanda ya saba sa duki ya daura ciki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa komai, duk wani matsayi da hake gani da wani abun da hake gani matsayinka na bawan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka taka wannan matsayin, amma haka ya daura ciki ne da yunwa, saboda yunwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga gida ne ya tambaya akwai wani abu, a ce mashi babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni mai azumi, daga ne ya dore da azumi, babu abin da zai ci sai ya dore da azumi. A wannan Fatima radiyallahu anha ta taba kawo mashi wani khubz, wani abun nan, wani burodi za a ce da abun nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine abincin da babanki ya ci mundu talat, tun kwana uku da suka wuce. An tambaya Aisha radiyallahu anha aka ce me abincin su, tace al-aswadain. Me aswadain? Da ruwa da dabino, su ne abincin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga ashe kenan kadai ka ɗauka cewa, kada ka ɗauka cewa wai sai ka samu ne kadai Allah ya maka ni'ima. Ka ɗauka cewa wannan addinin da Allah ya baka shine babban ni'imar da ya kamata ka fara gode ma Allah da ita kafin komai. Domin duk tsiya dai a ce matsala ta kashe ka ka bar duniya, duk tsiya ƙarshen abin da za a cewa ne saboda bala'in yunwa har ya mutu. To sai ni kuma inda in ka ta ci abincin kullum a ce sai ka yi ci bakwai ga yini, shi zai hana ka mutuwa? Bai hana ka mutuwa. To kuma ƙarshe suka ce walau anna idza mitna turkna lakana al-maut rahata kulli hayyin ko walakinna idza mitna bu'ithna wa nus'aluhu minane ma, subhanallah na mance ƙarshen baitin. Yace da a ce idan mun mutu za a ƙyale mutu, da ya kasa da mutuwa ta zama hutu ga dukkanin wanda ke rayu. Amma inda bala'in yake ba duniya ba, nan duniya duk a ce kai shekara 120, ita lahira ba lissahi. To kaddara din ka ji daɗin duniya, ka huta, ka more, ka yi duk abin da ake so, ka gama, ka yi shekara 180 ka mutu, ka zama ba musulmin ba, ka mutu ka je kiyama wanda can ba iyaka ba lissahi. To me amfanin jin daɗin da kai na duniya?
Babu. To ashe kenan na daga cikin nasiha ga Allah subhanahu wataala shine kai i'tirafi akan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka, sannan kuma ka gode ma ni'imar da ya maka. Bancin ka yi i'tirafin ni'imar da ya maka, sannan ka gode mashi. Wal ikhlasu fi jami'il umur, sannan kuma ka kasance mai ikhlasi, ka kasance mai abun nan, mai cikakken ikhlasi a cikin dukkan al'amuranka. Duk abun da za ka yi to ka tabbatar da ka yi shi ne don Allah subhanahu wataala kaɗai. Sannan kuma na daga cikin nasiha shine ka yi kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, zuwa ga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun nan an-nasiha ga Allah shine ka tausaya ma 'yan uwanka musulmi, ka raga musu, ya kasance ka mu'amalance su mu'amala mai kyau a cikin yada addinin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma Khattabi yana cewa wannan fa duk wa'annan abubuwan da ake lissafo ku sani raji'atun ila al-abdi fi nus'ihi bi nafsi. Wannan duka zai koma ne ga bawa lokacin da kanka ce maka yi Allah nasiha, ba ana nufin ka raga ma Allah ba, a kai za ka raga ma kanka, kai da kanka, saboda Allah ghaniyun ne an jami'u hadhihi al-ashya, Allah ya wadatu da su. Amma lokacin da ka abun nan to kai ne za ka yi ma kanka gata dan ka samu shiga a wurin Allah subhanahu wataala, dan ka samu ka shiga aljanna. Sannan kuma na da cikin nasiha ga Allah subhanahu wataala ya kasance kana son Allah subhanahu wataala, kana so ne, dan haka soyayyar da kake mashi ta taimake ka wajen ganin ka bauta mashi a cikin jin daɗi da murmushi da jin daɗi. Ba wai a kira sallah ba ka ce in subhanallah har lokacin sallah ga yayi, kana ganin duk ka damu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Bilal, arihna biha ya Bilal, ya ce ka hutar da mu da sallah ya kai Bilal. Shi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin ko in ce ni'ima da jin daɗi ne shine ya gane cikin sallah. Mu kuma nan duk gaba ɗaya tashi hankali shine mutum ya gane cikin sallah. Kullum abin da yake so a yi sauri a gama sallah dai hita, shi dai ya dai gaji da sallah ga. To wannan na daga cikin nasiha, ya kasance kana son Allah subhanahu wataala kuma kana son dukkanin wanda ke son Allah subhanahu wataala. Wannan kaɗan kenan daga cikin nasiha ga Allah subhanahu wataala. Ina fatan wannan ya fita. Sannan kuma na cikin nasiha ga Allah subhanahu wataala shine kiyaye tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. Duk wannan suna cikin nasiha ga Allah subhanahu wataala. Ka kiyaye tauhidi ne, ka bauta mai shi kaɗai, kada ka hada shi da kowa. Sai ce thaniyan wali kitabi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addini nasiha ne ga littafin Allah. Littafin Allah shine alqur'ani, wanda shine aka sauka mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake fara da suratul Fatiha ya kare da suratul Nas. Wannan shine ake ce ma alqur'ani. Ya ake nasiha ga alqur'ani? Abu na farko shine ka yi iyakacin ƙoƙarinka na ganin ka ba ƙur'anin kariya ga dukkanin wanda zai kawo mai farmaki, ga dukkanin wanda zai zo ya canza. In kana kai ƙoƙari ka yi karatu ka ga ka ba ƙur'anin kariya ga dukkanin wanda zai kawo mashi farmaki ya canza shi, sawa'an tahriful lafzi ne au tahriful ma'nawi, wanda zai zo kila ya zo ya canza wasu kalmomi na ƙur'anin ka ba shi kariya, shine tahriful lafzi. Ko tahrifin ma'nawi, ya zo ya canza wata ma'ana ta alƙur'ani ya bata wata ma'ana wadda ba ita manzo Allah subhanahu wataala yake nufi ba, wadda ba ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ba. Kamar yadda aka ce Allah ya ce thumma stawa 'ala al-arsh, Allah ya daidaita akan al'arshi. Sai ka ce a gaskiya Allah ba haka ne yake ba, istaula yake, istaula ya samu rinjaye ne akan al'arshin, kamar kai abun nan da al'arshi sai ya samu rinjaye akai ne, shine abin da ke nufi. To kun ga wannan tahrifi ne, amma tahrifin ma'anawi. Dan idan ya zo ba zai ce istawa, ba zai ce istawla 'ala al-arsh ba, sai ce istawa 'ala al-arsh, sai ce ai ma'anahu istawla 'ala al-arsh. Kun ga wannan ya canza ma'ana. Har Ibn Qayyim yake cewa nunun yahudu wa lamu jahmiyyun huma fi wahyi rabbil arsh za'idatani Amara al-yahud bi an yaqulu hittatun fa abaw wa qalu hintatun lahwan, wa kadhalika al-jahmi qila lahu istawa fa aba wa zada al-harfu lin-nuqsan. Yace su Yahudawa lokacin da aka ce masu wa qulu hittatun, sai suka ce hinta. Shi kuma jahmiyu ba jahmi da aka ce mashi istawa sai ce a istawla. Kun ga wannan taharifi ne na canza ma'ana alqur'ani. To babban abin da ake so, abu na farko shine ka yi iyakacin ƙoƙarinka wajen ganin ka ba qur'ani kariya ga dukkanin wanda zai iya kawo mai farmaki, sawa'an farmaki ne na taharifi na canza shi da ma'ana ta koko na canza lafazi ne, dole ne ka ba shi kariya akan wannan. Abu na biyu shine dole ne ka yadda da ta yadda da labari ne tasdiqan jaziman lamir ya tafi. Dole ne ka yadda da dukkanin abin da Qur'ani ya ba da labari, kuma ya kasance gasgatawa ce wadda babu kokonto a cikinta. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce ka yadda, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yadda, duk abin da Allah subhanahu wataala ya ba da labari a cikin Alqur'ani ka yadda. Kada ka ji cewa wai kana da wani abun nan, kila kaga kai ina ya za a ce abu kaza yi, ai ba zai yi a ce abu kaza yi ba. A abun da ake so, duk abun da Qur'ani ya baka labari ka ɗauka din lalle haka ne, kuma haka din ne, haka abun yake. Wannan duk yana cikin nasiha ga littafin Allah. Na da cikin nasiha ga littafin Allah shine imtithalu awamir. Dole ne ka yi ƙoƙarin ganin ka aikata abunda Qur'ani yake karantarwa. Dole ne ya kasance lokacin da ka ji an ce Allah subhanahu wataala ya ce kaza, dole ne ka yi iyakacin ƙoƙarinka wajen ganin ka aikata wannan abun. Allah subhanahu wataala ya hana kaza, dole ne ka yi ƙoƙarin ganin cewa ka bo wannan abun. Dole yana cikin nasiha ga littafin Allah. Na daga cikin nasiha ga littafin Allah shine ishnabu ma naha an, shine nisanta dukkanin abun da Qur'ani ya hana. Duk abun da Qur'ani ya hana to kai ƙoƙarin ganin ka bar shi. Sannan kuma na da cikin nasiha ga littafin Allah, dole ne ka yi imani da dukkanin abun da dole ne ka yi imani ga dukkanin abun da Qur'ani ya kunsa na abun nan na ahkam, hukunce hukuncen da ya kunsa, dole ne ka yi imani da su kuma ka yadda da su kuma ka ɗauka cewa shine hukunci na addinin musulunci. Allah subhanahu wataala ya ce was-sariqu was-sariqatu faqata'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Wanda yayi abun da ya sata a yanke mashi hannu, dole ne ka yadda cewa lalle wannan shine hukuncin da yafi kowane hukunci tsafta. Duk wanda ya kashe a kashe shi. Annan nafsa bin nafs wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Sa wani abu kasa bindiga ko wani abu ka kashe wani, adalci shine yan uwa ne idan suka ce ba za su yadda ba kai ma a kashe ka. Allah subhanahu wataala yake cewa lakum fil qisas hayatun, lalle a cikin qisasi akwai rayuwa. Me yasa ake cewa cikin Allah ya ce a cikin qisasi akwai rayuwa? Da za a ce duk wanda ya kashe a kashe shi, wallahi da za a waye gari ba wanda zai iya kashe wani. Saboda mi? Saboda yana son rayuwa ce. Ya san idan ya kashe shi ma kashe shi za a yi. Dan haka me dole ya ƙoƙarin ganin ya kame hannuwa ne da abun nan ne akan kisan mutane, dan ya san cewa shi ma idan ya kashe za a kashe shi. Amma idan ya kasance za a kashe a ƙyale, a kashe a yi banza, a ce ai bar a kashe freezer a ruhe, ba a da dokar kisa, ba a da kaza kaza, a ta shigowa da wa'annan abubuwan da sauransu. Shi zai sa mutum yana ganin ko ya kashe ya kashe ya gidan yarin, kila wani ma kwana uku, wani ko gidan yarin ba zai yi ba. To me zai hana kisa ba zai yi yawa ba a cikin al'umma? Ashe kenan da Allah ya ce kisa mutum ya kashe a kashe shi ma rayuwa ne. Ashe kenan lalle yana rayan mutane, saboda da yawan masu kisan za su kame hannunsu dole, to ko mutane za su rayu da yawa saboda ba a samu masu kisan ba. Na daga cikin nasiha ga littafin Allah shine an tu'mina bi anna hadha alquran kalamullah. Dole ne ka yadda cewa lallai wannan magana, wannan Qur'ani magana Allah ce. Hurufahu wa ma'ana, haruffan shi da kuma ma'ana ta yi. Dole ne ka yadda da cewa lallai magana Allah ce, takallama bihi haqiqatan. Allah subhanahu wataala shi yayi magana ta haƙiƙa.
Wa talaqahu Jibril min Allah azza wa jal, kuma sai Jibril an so shi daga wurin Allah. Wa nazzala bihi ala qalbin nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan matsalar abin da ya sa malam ya kawo wannan, akwai wasu firar wanda su ba su ma yadda da Qur'ani ma kalamullah ba ne. Mu'tazila su ca suka yi al-Qur'an sa suka yi kawai abun nan ne makhluq, khalqullah ne kawai, halitta Allah ne, ba magana Allah bace. Wanda magana sifa ce ta Allah subhanahu wataala, sai ka ce wannan ba sifa ce bace, halitta ce cikin halittu ne. Wannan magana fa idan ka ɗauko ta ka aza ta a mizanin tauhidi, kafirci ce, kafirci ce. Da haka malamai suka kawo wata ka'ida, suka ce al-kalam innama ya'udu ila man qalahu mubtadi'an la ila man qalahu muballighan mu'addiya. Suka ce duk lokacin da aka yi magana to tana komawa ne akan wanda ya fara faɗan maganar, ba wanda ya isar da sako ba. Yanzu misali, gwamna ya hau abun da yayi magana, yayi bayani akan kaza, sai ya ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai kai ka zo kana ba da labari, sai a ce kai ka yi magana? Ba za a ce kai, wa za a ce yayi magana? Gwamna yayi magana, kai me kai? Kawai isar da sako kai. Ashe kenan Qur'ani magana Allah subhanahu wataala ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya isar da sako wai. Cewa ai Qur'ani ibara an kalamillah, ko wane ne, ko lafzi bil Qur'an makhluq, ko wane ne makhluq, wane ne wancan alquran makhluq, wasu su lafzi bil Qur'an makhluq, wasu ce wane ne wane ne, wanda ita ce mihna wadda ta samu Imam Ahmad, wanda ake kira ne Imam Ahli Sunna, matsalolin da samu zamanin Ma'mun lokacin da suka ce alquran makhluq, babu lokaci. Ƙarshe dai Ma'mun suka ya ce alquran makhluq, Ma'mun ya kira su, har ya hada su da su Abdurrahman suwa suka yi abun nan, Imam Ahmad ya canye su akan cewa Qur'ani ho magana Allah ce. Karshe aka zo zamanin Mu'tasim, Mu'tasim ya kira shi yasa aka mai bulala akan dole yadda alqur'ani makhluq ne, bai yadda ba. Karshe aka zo zamanin Wafiq, Wafiq ya dakatar da shi, ya ce kada ya sake fitowa ya sake karantarwa. Har Allah ya taimake shi aka kawo zamanin Mutawakkil, Mutawakkil ya fitar da shi. Duka da ya ta haƙuri akan wannan, bai yadda da lalle cewa Qur'ani a halitta Allah ba ne, ya yadda cewa lalle Qur'ani magana Allah ne, kuma wanda yake shine magana Allah ce Qur'ani. Gane? Dan haka na da cikin nasiha ga littafin Allah, dole ka yadda da lalle cewa Al-Qur'an ghayr makhluq. Al-Qur'ani kalamullah ne, sifa min sifatillah, sifa Allah ce, ya magana, ya takallamu kaifa yasha, mata sha, idza sha, yadda ya ga dama haka zai yi magana lokacin da yake so kuma yadda yake so, kuma magana Allah subhanahu wataala ce. Sannan kuma na daga cikin nasiha ga littafin Allah shine itqani tilawatin, shine ka iya karanta shi, ka iya karanta shi. Duk wanda ya zauna ya kai wasu shekaru bai iya karanta Qur'ani ba, to bai yi nasiha ga Alqur'ani ba, ba nasiha bace ga Qur'ani. Abinda an nasiha ga Qur'ani shine kai iyakacin ƙoƙarinka ka iya karanta Alqur'ani, domin fa da shi zaka sallah, sai ka karanta suratul Fatiha da kyau sannan sallar ka za ta karbu. Ka ce alhamdu, wanda fassara ta canza, ka ce ghairul magalubi. Kun ga dukkan wa'annan abubuwa ne wanda bai kamata ba a ce mutum ya kai wasu shekaru matsayi na musulmi ya tashi a cikin musulmi a ce bai iya karatun Qur'ani ba, wallahi baya da uzuri a wani Allah. Ko shakka babu, dukkanin wanda ya tashi a cikin Zamfara, a cikin garin Gusau, a ce bai iya karatun Alqur'ani ba, wallahi in yau ya mutu baya da uzuri a wurin Allah. Me yasa? Saboda akwai wurare da dama na karatu, akwai malamai ga sunan barkatai wanda zai je ya zauna ya karanta Qur'ani da su, sannan a ce bai iya karatun Qur'ani ba, gina ma ka same shi dan boko ne, ya iya buɗe jarida ya karanta, kowace jarida yana iya karanta ta Turanci, yana iya karanta ta Hausa, amma bai iya karanta Qur'ani ba. A wannan bai nasiha ga Alqur'ani ba. Lalle dole ne ka tashi ka iya shi, wannan fa fardu aini ne, dole ne mutum ya iya karatun Alqur'ani. Allah subhanahu wataala yana cewa huwa allazi ba'atha fil ummina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, yana karanta masu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, Sai ce me? Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana karantar da su littafi. Da haka malamai suka ce yatlu alaihim ayatihi shine yana koyar da su yadda ake karanta shi, wa yu'allimuhumul kitaba kuma yana koyar da su ma'ana alqur'ani. Ashe kenan yadda sanin ma'ana ta yi wajibi ne dole matsayinka na musulmi ka san ma'ana abin da kake karantawa, haka wajibi ne dole ne matsayinka na musulmi ka iya karanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum, ya ce mafi alkhairi a cikin ku man ta'allama alqur'ana, shine wanda ya karanci alqur'ani, wa 'allamahu, kuma ya karantar da shi. Ai dole ne zama mafi alkhairi a cikin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa cewa duk wanda ya karanta alqur'ani, ya karanta harafi ɗaya na qur'ani, yana da lada 10. Har sai da manzo Allah ya ce la yaqul alif lam mim harf, ya ce ba na ce ba ina nufi in ka ce alif lam mim ba harf, a shi alifun din na harafi ne, lam harfun, mim harfun, kaga lada 30 kenan. To me tunanin ka ga idan ka karanta Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe? Ai ba wanda an ka haramta ma ni'ima da lada irin wanda an ka haramta ma karatun Qur'ani. Ba ka gane Qur'ani yana da alkhairi da albarka sai ka karanta shi. Karatu ne kadai wallahi yana gadar da natsuwa. Ko damuwa kake cikin ta, kawai ɗauko Qur'ani ka cigaba da karatu, wallahi sai ka ji damuwa duk ta ta. Musamman in ka san ma'ana ce, kana karantawa kana bijirowa cikin abubuwa na abubuwa, kana karanta irin ni'imomin da Allah ya mu'mine a cikin aljanna, kana karanta irin fitintinu da musibu da annabawa suka shiga suka yi haƙuri, kana karanta abubuwa da dama, sai ka samu natsuwa. Ko Qur'ani shi ya kai ga ko baka san ma'ana ta ba, in ka karanta sai zuciyarka ta samu natsuwa. Qur'ani shi kaɗai ya kai abun da ba a gajiya da shi, ba ka gajiya da karanta shi. Yanzu nan ne za ka ga mutum ya kai ƙila mahaddaci ne, ya haddace Qur'ani ya rubuta shi, amma lokacin da wani ɗan yaro zai zo ya buɗe murya yana karatu, sai ga hankali ne gaba ɗaya ya koma can. Duk duniya babu wani abu wanda za ka karanta irin wannan, domin jarida duk inda ka karanta ta so uku ta ishe ka. Amma Qur'ani kana iya karanta, ƙila kana iya karanta shi a duk sati haka mutu, duk sati sai ka sauƙi Alƙur'ani kuma baka taɓa gajiya ba. Sannan kuma ai ya ishe ka alfahari da jin daɗi a ce kana karanta magana wanda ya halicce ka. Ya ishe ka alfahari da jin daɗi a ce kana karanta kundin addinin ka, kai ka zauna kana karanta shi, kana karanta abin da ka tabbatar da lalle ya bijiro bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ce ka karantawa ta Allah a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masahabbai suka rubuta, ka zo kana karanta. Akwai abin da kai shi nema da jin daɗi? Babu. Ashe lalle ya kamata mu yi iyakacin ƙoƙarin mu ganin cewa mun nemi mun ko dai mun iya karatun Qur'ani. Na ga muku babu uzuri ga kowa ya ce ban iya karatun Qur'ani, babu uzuri. Ka je ka koya ka iya, na daga cikin abun nan. Kuma mu yi iyakacin ƙoƙarin mu ganin mun san wani abu na ilimi ne, domin shi Qur'ani wani bahar ne. Baka isa ka ce wai ai ni na san komai na Qur'ani ba, baka isa ba. Kai dai ka san abun da ka sani. Lokacin da ake iya wannan wajen gano wani abu, shi wani yana ce yana bincike akan wani abu. Ku duba, akwai wata madda wadda muka waje ijazul Qur'an, ku zo ku ga yadda za ku ga abun da mu'jizoji na Qur'ani kala kala. Kaga Qur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya sauka shekara 1400 da wani abu, amma yanzu ne ake bincike akan abun, kuma duk an kai bincike sai a gano haka ne, har Qur'ani ya ƙara musu ilimi akan abun da ba su sani ba. Inda zaka bi shi kalmomi, ka bi kalmomi ne kana tafiya da tadabbur, to da ina mai tabbatar maka abubuwan da zaka samu sosai na ilimi, ko da na rayuwar duniya ne, ina mai tabbatar maka ba wanda zai same su sai wanda ya karanta Alqur'ani. Lalle na daga cikin nasiha ga Alqur'ani shine ka iya karatu ne kuma ka iya karantar da shi. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce abun nan ko wal kitabi wal rasulihi ko. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farko dai shine imani da shi. Nasiha farko wadda zaka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai imani da shi. Sannan kuma bancin kai imani da shi, sannan kuma kai imani ga dukkanin abun da ya zo, kuma kai mai da'a, kuma ka nisanci dukkanin abun da ya hana, kuma ka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana raye, kuma ka taimaki sunna tai lokacin da baya duniya.
Ka yi ƙoƙarin ganin ka taimaki sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon iyakacin buƙata. Manzo Allah yana faɗin gwargwadon yadda kai zaka iya. Manzo Allah yana faɗin ballighu anni walau aya, ko isar da sako na koda da aya guda ce. Ka yi ƙoƙarin ganin abun da ka fahimta ka sani, ka sanar da yan uwanka, ka sanar da matarka, ka sanar da yayanka, ka sanar da wa, ka fahimtar da su, ka ɗora su akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma dole ne ka so dukkanin wanda ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dole ne ka girmama shi. Da wannan kenan dole ne mu so sahabbai, dole ne mu girmama su, dole ne mu ki dukkanin wanda ya ƙi su, kuma dole ne mu ƙi girmama, mu ƙi darajanta dukkanin wanda ke zagin su. Dukkanin wanda ke zagin sahabbai to baya da kima, baya da daraja, domin bai nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah yana cewa la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha muddu ahadin wala nasifa. Kada ku zagi sahabbaina. Me yasa? Saboda irin gudunmuwar da suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba komai ya ishi kawai ya kasance sahabbai ne, abokani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ya ishe su ga dukkanin musulmi ya ga mutuncin su kuma ya girmama su. Yau ko abokanin babanka, ka kalli abokin babanka ce kaga wancan abokin babana ne, minahiki ne wallahi. Dan girman Allah, dan girman Allah wanda har gaya maka yana da hankali zai ɗauke ka. Mara mutunci, baka da kirki, kana zagi abokanin babanka. To idan misali har za a ga cewa baka da mutunci idan ka zagi abokanin babanka, me tunanin ka ga abokanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai ƙarshen rashin mutunci ne ka zagi abokanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma kuma ka zo kuma da ƙari ga rashin mutunci sama ga ƙari ka zagi mata ne, ka ce mata ne mutanen banza ne. Wannan wani irin tunani ne? Manzo Allah al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zabo mai sahabbai suka abokance shi, ya zabo mai abokani na gari, sai kuma a ce mata ne kuma su mutanen banza ne? Kana tunani idan Allah zai zabo mai abokani kuma sai ya bari aure mutanen banza? Yanzu baka ji kunya ce ma, baka ji abun nan din ce ma innaka ba kana gani innaka mutu na kirki ce, amma matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutu ne banza ce. Kuma bayan cewa Allah ya tsarkake Aisha ayoyi guda 10 tun daga innal ladhina jawu bil ifki usbatun minkum har ƙarshen ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin, duka ana tsarkake Aisha ne radiyallahu anha akan zargin da aka yi mata. Kai ka zo gaba ɗaya ka rusa ayoyin ka ce ƙarya ne, ba haka abun yake ba. Dole ne sai ka tabbatar da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mazinaciya ce, kai kuma uwarka mutu ne kirki ce. Wanda kuma wani abun nan wa azwajuhu ummahatuhum, su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa iyayen mu'mine ne. To kai ka zo ka kalli iyayen mu'mine ka ce, kaga ya nuna kai kenan ba ma mu'minin ba ne, ba kama cikin wanda ake lissafawa kenan. Lalle yana cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka girmama shi kuma ka girmama dukkanin abokanne. Da cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka koyi sunna tai, ka yi iyakacin ƙoƙarinka wajen ganin ka koyi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je makaranta ka zauna ka karanta, an karantar da kai ita. Sannan kuma na daga cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka yi iyakacin ƙoƙarinka ganin ka girmama magana tai. Duk lokacin da ake karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ka samu natsuwa, ka samu natsuwa, ka zauna irin yadda malamai irin su Imam Malik sun kasance idan za su ka zo karantar da hadisai sai sun je sun yi wanka sun zauna sun samu natsuwa, sannan zo su zauna suna karantar da hadisai. Cikin magabata wani zai zo ya tambayi wani hadisin manzo Allah sai ka ji ya ce jirani, sai ya je yayi wanka ya shirya ya kwalle ya sannan ya zo ya zauna ya karantar da hadisi. To ana son duk lokacin da ka girmama maganar manzo Allah, duk lokacin da ka ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka saurara ka ji mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke so ya faɗa maka. Kuma cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, na kada ku daga muryoyinku sama ga muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sani fa duk lokacin da ake karanta hadisai to ana karanta maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba yadda ka daga murya ba. Umar radiyallahu anhu ya taba isko wasu sun zo suna wasa a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce man antuma wa min aina antuma, ya ce ku su wane ne, daga ina kuke?
Sai suka ce ai mu 'yan garin Yaman ne ko ina, na manta sunan garin. Sai ce law kuntuma min ahli balad la awja'tukuma darban. Yace wallahi da ku mutanen Madina ne da na zane ku. Yace tarfa'ana aswatakuma 'inda rasulillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a kabari, amma me sai ce tarfa'ana aswatakuma 'inda rasulillah, kuna daga murya ku a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe kenan na daga cikin nasiha duk lokacin da ake karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ka samu natsuwa, ka ji me ake karanta ma kuma kai ƙoƙarin ganin kai aiki da shi. Sannan kuma na da cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine at-takhalluqu bi akhlaqi. Dole ne ka ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzo Allah yana saman kyawawan ɗabi'u na gari, wanda inda zaka yi koyi da shi a cikin ɗabi'u ne ya ishe ka rayuwa, baka buƙatar sai ka je ka nemi wani abu. Ka yi koyi da shi a cikin yadda yake mu'amala da mata ne, ka yi koyi da shi a cikin yadda yake mu'amala da ƴaƴa ne, ka yi koyi da shi a cikin yadda yake mu'amala da abokani ne, ka yi koyi da shi a cikin yadda yake mu'amala da mutane. Ka yi koyi duk idan ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan, wallahi shi kaɗai ya ishe ka rayuwa kawai, ka ji ka samu natsuwa a cikin rayuwarka. Ashe kenan na jikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi iyakacin ƙoƙarinka wajen ganin ka yi koyi da shi. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ka iyakacin ƙoƙarinka wajen ganin kayi koyi da shi gwargwadon irin yadda zaka iya, domin baka cin mai, amma dai iyakacin ƙoƙarinka da an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kayi kayi, da an ce ya ce ka bari ka bari, ga yadda mu'amalanci mata ne ka mu'amalanci malayanka haka nan, ga yadda mu'amalanci aya ne, ga yadda mu'amalanci mutane ka mu'amalanci mutane haka nan. Sannan kuma na da cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka yi iyakacin ƙoƙarin ka ganin ka nisanci dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin ya hana, kuma ka yi iyakacin ƙoƙarin ka na ganin ka nisanci dukkanin abin da aka ƙago aka sama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin shi wanda bai yi ba. Ka yi iyakacin ƙoƙarin ka ganin cewa ka tsayu akan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da kai, kuma duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi magana akan cewa addini ba ne, kuma ba wata hujja akan cewa addini ne, ya kamata ka guje shi. Wannan duk yana cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, nasiha ga wulatul umur, sai cewa a'immatul muslimin, shine nasiha ga shugabannin musulmi. Nasiha ga shugabannin musulmi shine kai iyakacin ƙoƙarin ka ganin ka taimake su akan gaskiya. In kana tare da shugaba, taimaka shi akan gaskiya, kada ka yadda ka taimake shi akan ƙarya ko zalunci. Sannan kuma ka yi ƙoƙari wajen ganin ka mai da'a, kada ka saba mashi matuƙar wannan abun bai saba ma addinin musulunci ba. Sannan kuma duk lokacin da zaka tunatar da shugaba, yi ƙoƙari ka tunatar da shi bi kulli rifqin wa lutf. Kai ƙoƙari ganin ka mai tattausan murya ta yanda zai fahimce ka, ka nuna mai lalle wannan abun kuskure ne, a gyara. Sannan kuma kai ƙoƙarin ganin ka sanar da shi abun da kake ganin ya samu talalabiya a ciki ne. In kana kusa gare shi wannan, to kai iyakacin ƙoƙarin ka na ganin ka sanar da shi cewa wannan fa matsala ce, mutane suna cikin matsala kaza, ya kamata a gyara kaza, ya kamata a yi kaza. Sannan kuma na daga cikin nasiha ga ummatul muslimin shine kada ka hito na hito da su. Hito na hito da shugabanni babu alkhairi a ciki ne, don haka shari'a ta hana mu shi. Saboda su suna da wata fawa ce wadda Allah ya ba su, wadda duk lokacin da aka yi fito na hito da su, to ƙarancin abin da za a samu shine a samu matsala. Ko da an sauke su, to waɗanda za a sauke kafin su a sauke suna da yawa. Ina nufin waɗanda za a raba da duniya kafin su a raba mutum guda ƙila a sauke shi ga mulki ne suna da yawa. To shi kuma musulmi, addinin musulunci bai yadda a zubar da jinin musulmi ko da ƙwaya ɗaya ba. Don haka aka ce ku ƙyale su. Sahabbai radiyallahu anhu sun yi zamani da Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, wanda duk wanda ya san tarihin Hajjaj ya san irin ta'addancin da yi, amma ba su hito na hito da shi ba, suka yi haƙuri da shi. Allah a ƙarshe Allah bai kai ƙarshen Hajjaj ba, ya kai ƙarshe ne. Sannan kuma cewa suka yi abin da ba malamai ke cewa, suka ce abun nan ummalukum a'malukum, suka ce su fa ayyukanku su ne ke gadar da shugabanninku. Ban san wannan cewa ummalukum a'malukum ba hadisi ba ne, wanda suka jingina shi akan cewa hadisi ne ba daidai ba ne, ba hadisi ba ne. Amma dai in ka kalli qarina za ka ga tana nuna haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, ya fi ko in ce sahabbai sun fi kowa kirki, sai Allah sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su.
Abubakar radiyallahu anhu ko da zo akwai mutane na kirki sosai, sahabbai, sai ya zamo shine fi kowa sanya hali bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugabance su. Da aka fara buɗe Paris da sauransu, aka dan fara samun masu tsauri, sai Allah ya kawo Umar. Shi da kai zai maka, kana yi zai maka. Da aka fara samun matsaloli ƙarshe sai gashi aka zo da aka Uthman radiyallahu anhu, ƙarshe ma su haka kashe shi. Ashe kenan gurgurdan yadda za ku ga shugabannin ku haka nan suke, su kansu galibin shugabannin zaka samu ba ɗayan kowa ba ne, cikin dai talakawan aka hitar da su suka zama shugabannin, kuma in lalacewa ne suka lalace. To kun ga ashe ke kuma sannan idan ka ɗauko wani abun za ka ga mu ta zagin shugabannin mu, amma idan ka ɗauko muka mu mu'amala tsakanin mu da ɗabi'a da rayuwa, kowa abun da ɗaya ke so ya samu dama. Ɗan kasuwa idan ya samu dama ya za a yi cutattun da na ƙasa gare shi, ma'aikaci idan ya samu dama ya za a yi ga ya ha'inci, ya ga ya sai da ofofi, ya yi mi wane ne wane ne, ya za a yi kaza, in mai gyara ne ya za a yi ga ya cuce ka, wane ne. Haka za ka ganin mu gabaki ɗaya ɗabi'un mu sai haka sai a hankali. Ashe lallai dole sai mun yi iyakacin ƙoƙarin mu ganin mun gyara. Kuma wannan ba wai yana nuna yana abin da ya kamata ga shugabanni ko da yaushe idan akwai na kusa gare su je su nuna musu kurakuran su su gyara. Amma kai da a gehe ba su jin maganar ka, to me zai sa in kai kuwan ma ba za su ji ba, ya za kai? Kawai abin da ya kamata shine kai addu'a. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wasu al'umma, za a samu wasu al'umma waɗanda za ku ga suna tsine ma shugabanni, shugabanni suna tsine masu, kuma su ne mafi sharrin al'umma. Kuma mafi alkhairin al'umma shine waɗanda suna ma shugabanni su addu'a, shugabanni suna musu addu'a. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba shugabanci shi kuma sannan ya mutu, lokacin da ya mutu yana mai cuta al'umma ce, sai Allah ya haramta mashi aljanna. Shi kuma ga shugaba ya san wannan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku nemi shugabanci, ya ce saboda hasara ce da nadama a ran tashi alƙiyama. Shugabanci in ka ɗauko shi gabaki ɗaya sai haga fitina ce kawai da matsala a ciki ne. Ko da akwai jin daɗin za ga fitintunu ne da matsaloli ne sun yawa, sai ga ya kasance shugabannin wasu ba su ma iya bacci saboda bala'i. Ga bala'in da sun ka ɗauko na jama'a, na cutar jama'a, ga kuma bala'in kuma da sun ka ɗaɗɗako kuma na su kuma jama'ar da ke ƙoƙarin sai sun kai gare su, ɗan adawa kenan. To lalle na cikin nasiha gare su shine mu yi iyakacin ƙoƙarin mu ganin mun masu addu'a, kuma mun yi ƙoƙarin ganin mun taimake su a abin da muke ganin za mu taimake su a kai ne. Sannan kuma mu kama bakunan mu akan da yawa daga cikin zagin shugabanni. Idan muka tsine musu albarka fa ku sani suka ƙara lalacewa, to fa mu ne za mu ƙara shiga matsala. Mun ce Allah ya tsine ma wani kaza, sai ce ya ja ya tallafin mai, ya ce ya ƙara kuɗin mai, ya ce ya yi kaza, muka shiga bala'i. Shi me yayi? Sai je so sabon jirgi. Dan girman Allah su ake shan wahala, mu ko shi? Ya ce sai an ware mata ta biliyan kaza na motocinta wanda za ta shiga. Su aka shan wahala, mu ka shan wahala. Dan haka wani magabaci yake cewa inda ina da addu'a ƙwaya ɗaya wadda da na yi ta Allah zai karɓa, da na yi addu'a Allah shirye min da shugabana. Mai masu addu'a, shi Allah shi ya sani, idan Allah ya ga dama yau yana iya kabar da su ya kawo wanda suka fi alkhairi. Allah shi ke canza abubuwa, yau yana iya kawo wanda suka fi su alkhairi. Dan haka abin da ya kamata mu iyakacin ƙoƙarin mu nemi haƙƙin mu a wurin Allah. Su kuma mu in ba kai musu addu'a dai Allah kalli kamo bakin ka gare su, ka rabu da su. An ci amana ka, lalle tabbas an ci amana ka din, ba a ce ba a ci amana ka ba, amma kuma baka da hanyar da zaka kwata. Me ya kamata? Ka kama bakin kada kai ma ka ja ma kanka wani jidalin da kai ma ƙarshe zaka je ka ci mai kwala ya ci ma kwala. Ka ci amana ta kai kuma ka zage ni, to sai a ya kun ga sai a hankali. Nasiha ga sauran musulmi shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce da yake cewa abun nan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadithin lalle nasiha ne ga sauran musulmi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kanshi. Wannan shine cikakken nasiha ga musulmi. Dan uwanka ka so mai dukkanin abin da kake so ma kanka. Duk abin da kake so ma kanka ka so mashi. Duk abin da kake nisan ba ka so ne kai ga kanka, to kar ka so ma dan uwanka musulmi shi. Wannan shine a takaici. Duk wani alkhairi wanda kake fata a kanka, to nasiha ce ga dan uwanka musulmi ka so mai shi. Duk wani shari wanda baka fata a kanka, to nasiha ne ga dan uwanka musulmi kaga cewa ka Ka kawo mai da wannan abun baka son ya same shi. Akwai abubuwa da dama na magana akan wannan, amma kasance ƙwarewar lokaci da haka sai nin muna na ammatihim sai nin mata shi a gurguje da cewa duk abin da kake son shiga kanka to ka so shiga dan uwanka, duk abin da baka son shiga kanka to ka ƙi shiga dan uwanka. Wannan shine cikakken nasiha ga dan uwanka musulmi. Ina ganin saboda ƙwarewar lokaci a ne ya kamata mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, cewa ana ba al'umma shugaba daidai da halayensu. Nan ba maganar ta hito daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, eh. A wannan ba hadisi ba ne gaskiya.
saboda mutane sukan so da yawa na ji mutane suna danganta maganar.
Ai saboda ai a wannan cewa abun nan ne ma wancan abun gadin da nija, ai abun nan ne suka kawo cewa ummalukum a'malukum, su waɗanda ke maku aiki cikin ayyukanku ake fitar da ayyuka, ake fitar da su. In kuna da kyawun ayyuka sai a fitar da su a cikin ayyukanku, ina kuna da muna ayyuka a fitar da ayyukanku a cikin, a fitar da su a cikin ayyukanku. Wannan ba hadisi ba ne. Kuma inda da yawa akan samu, ka samu mutane sun lalace kuma ka samu shugaban su mutunan kirki, akan samu wannan. Kuma kana iya samu da yawa shugabanni sun lalace amma ka samu ɗaiɗaiku kuma Allah ya shirya da su. Da haka wannan ba ana nufin ba kuma wannan ko da yaushe, kuma wannan ba hadisi ba ne gaskiya, amma dai da yawa yakan faru haka. Ai Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi ko kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Lalle Allah ya alƙawali cewa dukkan wanda suka yi imani Allah bai dora su a bayan ƙasa, kenan ya zaɓan masu mutane na gari su shugabance su a bayan ƙasa. Menene sharadin? Sai ce su bauta mani kada su haɗa ni da kowa. Ashe idan suka ƙi bauta mashi kuma suka ƙi haɗa shi da suka haɗa shi da wani, Allah yana iya kawo masu shugabannin da za su gallaza musu. Sannan kuma ga hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yashaqqanna Allahu 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Ko wancan ruwaya da ya ce aw la yusallitanna Allahu 'alaykum shararakum fa yad'u khiyarakum fala yastajibu lakum, ya ce ko dai ku umarni da abu mai kyau, ku yi hani da abun da bai da kyau, kuma ku aikata kuma ku bari, ko kuma Allah ya sanya wasu daga cikin ku su ku ta bauta, ku ta roƙon Allah kuma Allah ya ƙi karɓa. Allah ya sanya wasu daga cikin ku su shugabance ku su ta gallaza maku, ku ta roƙon Allah kuma Allah ya ƙi karɓa. Duk da wannan hadisin na biyu yana da rauni, shi wancan Allah ya shaqqanna Allahu alaikum iqaban minhu yayi inganci. Amma dai ku sani wannan koda a ce ba abun nan, za ku ga da yawa ɗabi'an mutane za ku ga tana da alaƙa da ɗabi'ar shugabanninsu. Rayuwarsu ka cokam za ku ga tana da alaƙa da rayuwar shugabanninsu. Inda za ku gane wannan, za ku ga tun daga sama har ƙasa. Najeriya an ka kalli tsarin da tun daga sama har ƙasa, tun daga shugaban ƙasa har mai gadi, sai ka samu kusan duk rayuwar guda ce. Ɗaiɗaiku ne za ka samu mutane wanda za ka ga lalle mutamassiki ne wanda ina aka kai su za su gyara. Shi wanda ke gyaran ma ya ƙace za a tun daga ƙasa kafin ya kai sama. Wanda za ka ga mutum ne wanda za a zaɓa gwamna, ƙarshe akwai dokoki da ƙa'idodi da abubuwa wanda kafin ma ya kai gwamna ya lalace. Me tunanin ka ga shugaban ƙasa? Kun gani? To abubuwan da ne wanda yana da kyau din mu mu gyara halayenmu. Idan muka gyara halayenmu sai Allah ba zai bar mutanen kirki ba ya zamo sun zama ƙarƙashin mutanen banza. Allah zai ƙoƙari ya Allah zai kawo masu kai mutanen da insha Allah za su sanyi da su kuma su amfana su. Amma duk muddin ya kasance ana shirke-shirke, ana banna, ana lalaci, ana ta'addanci, ba tausayi, babu imani tsakaninmu, ta za a shugabanninmu shikenan Allah ya turo mana masu zuciyar sahabbai? Bai yiwa. Irin mu ne Allah zai kawo mana.
Kenan malam, mu gyara halayen mu kenan, mu ga kuskuren mu da muka aikata.
Ai shi abin da ake so mutum ya ji da kai ne.
Na.
Kai dai alaikum anfusakum, ka ji da kanka, gano kurakuran ka ka gyara kafin ma ka je akan wani.
Ba ka maganin da wani kenan.
In ka ji da kanka shi zai sa kamar maganin lahin kowa, in dai za ka sai dai ka yi wa'azi. Amma kullum ka tuno da bannan da kai kake aikata da abin da haka da bala'in da ake yi, to kamata ya kai ka ji da kanka kafin ma ka je akan wani, ka ga laifin wani, kamata ya kai ka fara ji da kanka. Amma kuma wannan ba zai hana kai wa'azi ba, wannan ba zai hana ga duk lokacin da za ka kai ga shugaban ba, ka ga cewa ka kai gare shi, ka mai nasiha, ka mai wa'azi, ka ga cewa ya gyara. Ka ga iyaka in ma kana da hanyar da za ka bi ta ƙarfi ya gyara, ka bi mana ya gyara. Abin da ake fata kenan shugabanni su gyara. Kuma ku sani fa shi shugabanci wata irin kamar giya ce wadda Allah ya dora ma, wata irin kamar giyan mashin ce haka za ka ga shugaba ya hau. Akwai lokacin da wani gwamna, subhanallah, lokaci ya ƙure, wani ya kai mai ziyara, wani aboki ne, sai ce kai wani kuna abun nan ɗin mulki, sai ce ya ce kaga kujerar nan da haka gani, Ya ce wallahi duk abin da na ganin ku na wasu ɗan mitsitsi, na ganin ku wasu ɗan mutane na ɗan ƙanana. Ya ce kai bayan kawo haka nan za ka dinga ganin. To shi shugaba kullum abin da ya gani, kullum yana ganin mutane ne ɗan ƙanana ƙanana, yana ya maki wanga, ya maki wanga, saboda me? Saboda giyan mulki. Sai lokacin da ya sauka sai ya fara nadama, ina dai da zan hau, da ina mulki da na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wanda in ya inganta ban ji ga bakin shugaban ƙasar da ya wuce ba, an ce ya ta maganganu da ce ya abin nan da zai kaza, zai kaza. Amma lokacin da yana cikin mulkin sai ga sai a hankali. Haka rayuwa take ta shugabanci. Duk shugabanci za ku ga haka yake. Duk lokacin da mutum yana cikin giyan mulkin nan, wallahi kawai sai dai a mai addu'a. Amma wallahi giyan mulkin nan musiba ce, musiba ce. Shine sa manzo Allah ya ce kada mu roki shugabanci saboda nadama, fa innaha nadamatun khasaratu yawm al-qiyama, nadama ce kuma hasara ce a ran tashi al-qiyama, saboda musiba da bala'i da ke cikin ta. Shikenan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.